Ni da ɗalibata kashi na 16. Can kuma ta duba receiving call, ta duba rana da lokaci, a take ta gane number duk da ba suna. A take ta saka kira har ta tsinke ba a ɗaga ba. Turo baki ta yi cikin jin haushi kamar a gabansa take. Kawai ta ji wayar na ringing, tana dubawa ta ga shi ne ya kira. Sai da ta kusa tsinkewa ta ɗaga ba tare da ta yi magana ba. Cikin girmamawa Sa Aliyu ya yi sallama haɗe da cewa, "Baba, barka da rana." Murmushi Hafsa ta yi mai sauti, a take ya gane ita ce. Cikin zumuɗi ya ce, "Mai Hafsa, ke ce?" Wani murmushi ta sake yi ta ce, "Ni ce yayana. Ka ga na damu da kai ko, amma kai baka damu da ni ba, gashi ni na fara kiran ka." Cikin marairaicewa haɗe da rarrashi ya ce, "Ayya mai Hafsa, ba haka ba ne, wallahi ina son mu yi waya amma ina jin nauyin cewa baba ya baki ne shi yasa, amma yanzu kin haƙura?" Kamar yana ganin ta ta gyaɗa kai haɗe da cewa, "Eh." Murmushi ya ce, "To na gode, ai na san kina da haƙuri da saurin yafiya, amma kina yawan tunanina?" ‘Yar dariya ta ce, "A'a." Haɗa rai ya ce, "To shikenan, tunda ma ba kya tunanina ni ma zan daina tunaninki." Cikin shagwaɓa ta ce, "Yaya, don Allah kada ka daina tunanina, na fi son ko da yaushe ina cikin ranka." Lumshe idanunsa ya yi, ya ji daɗin sweet voice ɗinta haɗe da kalamanta. A hankali ya ce, "Mm, ke ma ai ba kya tunanina." Da sauri ta ce, "A'a, wallahi ina tuna ka. Na maka dubara ne don in ji kana tunanina shi yasa, amma fa ko yanzu ma tunaninka nake yi. Na yi wa baba dubara na karɓi wayarsa na kira ka." Murmushi ya ce, "Allah tawan." Lumshe ido ta ce, "Eh mana, yanzu kana ina?" Ya ce, "Ina part ɗina." Ta ce, "Ina su Momi da Sa'ada?" Murmushi ya ce, "Sun yi kewarki sosai." Dariya ta ce, "Ni ma haka." Murya ƙasa ƙasa ya ce, "Gobe sai school ko?" Turo baki ta ce, "Eh yaya, ni bana son in koma gobe, na fi son sai next week." Murmushi ya ce, "Gobe insha Allah za ki koma school." Murguɗa baki ta ce, "To sai an jima." Da sauri ya ce, "Kin gaji da magana da ni ne?" A hankali ta ce, "A'a, kawai dai ban so baba ya same ni ina waya baccin ban faɗa masa ba." Ajiyar zuciya ya ce, "Wata ta koma maƙaryaciya ko?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Allah ni ba maƙaryaciya ba ce, ni mun ɓata da kai." Dariya ya ce, "Dama ranar kin mun gwale ko? To za mu haɗu a school gobe, sai na saka Malam Rabe ya bani dorina na zane ki." Cikin kukan shagwaɓa ta hau basa haƙuri. Shi kuwa jin tana hakan ya yi saurin katse wayar saboda wani yanayi da baƙon al'amari da ya tsinci kansa a ciki. Ita kuwa Hafsa ta ɗauka da gaske yake tunda har ya kashe kiran, duk sai ta ji tsoron komawa school gobe, duk da wata zuciyar na ce mata wasa yake miki. Washe gari da misalin ƙarfe 4 har su Hafsa sun gama shirin su. Baba ya mata nasiha akan ta kula da kanta ta yi kuma karatu, tunda wannan ce shekarar su ta ƙarshe da za su yi school. Har 'yan hawaye sai da ta yi, Laure na kalallaɓa tana taɓe baki haɗe da hararta. Sarai Hafsa ta lura da ita, ta dai nuna kamar bata gani ba. Kallon su Hanifa da Shamsu ƙannenta ta yi ta ce su zo su taya ta ɗaukar kaya. Kallon su Laure kawai ta yi suka gane me take nufi. A take suka ƙi zuwa. Baba da a gabansa aka yi ya kalle su ya ce, "Ku je ku taya ta ɗauka ko ranku ya ɓaci." Ganin ba wasa a fuskar sa yasa sumsum suka bi ta suna taya ta. A waje ta ga Fatima da direba, nan aka saka komai a boot suka ɗauki hanyar school ɗinsu. Ɓangaren sa Aliyu kuwa, Momi ta yi masa miyar kaji da dambun naman rago haɗe da provision, ta ce ya kai wa Hafsa a school. Sa Aliyu ya ji daɗi sosai, ya yi farin ciki da yadda mahaifiyarsa ke nuna ƙauna da tausayawa ga Hafsa. Haka ya ci wankansa cikin ƙananun kaya sai ƙanshi yake. Abin sai wanda ya gani, ya ja motarsa sai school. Ko da ya isa ofis ɗinsa ya buɗe ya shiga ya zauna a ciki. Ya bar windows a buɗe don yana hangen gate daga ofis ɗinsa. Ya fi son da Hafsa ta dawo ya ganta. Bai fi minti 15 ba ya hango Hafsa cikin pink cheeks da doguwar riga, idanunta sun yi ɗan ja alamar ta yi kuka. A zuciyarsa ya ce, "Ya salam, me ta yi wa kuka ne?" Hango ta yayi sun gama shigowa da kayan su, Fatima ta saka ana ɗauka ana kai musu ɗaki, su kuma sun biyo bayan su. Hafsa ta saci kallon ofis ɗin Sa Aliyu ta gan shi buɗe. Kallon Fatima ta ce, "Sis, zo mu je gun sa, na ga ofis ɗin a buɗe yake." Da sauri Fatima ta ce, "A'a sis, ke dai ki je, bari ni na je na jera mana kayan mu a loka." Hafsa ta ce, "Ba damuwa." Nan ta nufi ofis ɗin Sa Aliyu. Shi ko yana hango ta ya fito don baya son yawan keɓewa da ita don gudun a yi musu wani zato. Tana ganin sa ta tsaya, shi ko kafe ta da mayun idanunsa yana kallon ta. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Wa ya sa mun ke kuka? Gaya mun kin ji tawan?" Sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "Ba komai, kawai dai bana son in rabu da babana." Murmushi Sa Aliyu ya ce, "Kada ki damu, zan riƙa kira miki shi kuna gaisawa." Murmushi ta yi haɗe da kallonsa ta ce, "Yauwa yaya, na gode sosai, har na ji daɗi wallahi." Murmushi ya ce, "Ni ma har na ji daɗi da ke kasance cikin jin daɗi." A hankali ya ce, "Ga kayan ki can a ofis."
Ga kayanki can a ofis da Momi ta bani na kawo miki. Ɗan zare ido ta ce, "Oh wai yaya Momi ba ta gajiya da yi min hidima, ai ɗawainiyar ta yi yawa don Allah." A hankali ya ce, "Kada ki damu Momi, ba haka take ba." Nan ya je ya ɗauko mata kayan ta yi ta masa godiya, suka yi sallama ta nufi hostel, shi kuma ya nufi staff quarters. Waiwaye. Mahaifiyar Hafsat tun da Malam Aminu ya sake ta ya ƙwace ‘yarsa ta rasa ina za ta. Gashi ba ta da kowa, ba ta da ko sisi balle ta tafi Gombe garinsu. Kuma rabonta da garin tun sa'ad da Malam Aminu ya ɗauko ta daga can ya kawo ta Kaduna, ko labarin su ba ta ji. Haka ta riƙa tafiya cikin baƙin ciki da ɓacin rai. Bata aune ba ta ji mota ta bankaɗe ta ta faɗi, daga nan bata sake sanin inda kanta yake ba. Shi kuwa Alhaji Suleiman Rabo, wato mahaifin sa Aliyu da ya banke ta, a hankali tashe hospital da ita. Babu ɓata lokaci aka yi emergency da ita. Bayan awa 3 wani doctor ya fito ya kalli Alhaji Suleiman ya ce, "Mu je ofis ɗina, ina son magana da kai." Bayan sun zauna doctor ya ajiyar zuciya ya ce, "Gaskiya akwai matsala." Da sauri Alhaji Suleiman ya ce, "Ta me?" Doctor ya ce, "Gaskiya brain ɗinta ta sami matsala, don ko ta farka ba za ta dawo hayyacinta ba, saboda brain ɗinta ta bugu sosai, sai dai ba za ta dawwama a haka ba. Za mu aza ta kan magani har Allah ya sa ta warke, brain ɗinta ta dawo normal." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Alhaji Suleiman yake maimaitawa. Cikin tashin hankali ya ce, "Wallahi doctor ban san ta ba, kuma da alama cikin damuwa take na kaɗe ta. Amma bari na je na sanarwa da matata sai na dawo." Doctor ya ce, "Babu damuwa." Babu jimawa Alhaji Suleiman ya dawo da Hajiya Aisha. Kasancewar ta mace mai fahimta ta fahimci komai ta kuma tausaya mara lafiya. Sai da ta yi kusan wata ɗaya a asibiti sannan aka sallame ta. Suka koma gida, gashi ko magana ba ta yi. Mai aiki Hajiya ta ɗauka tana kula da ita. Shi kuma lokacin sa Aliyu baya ƙasar, yana karatu shi da Kabir. Sa'ada ce sai Sadiq, ita Sa'ada a lokacin tana shekara 8, shi kuma Sadiq yana shekara 13. Duk da ba wani lura suke da abin da ke faruwa ba, kasancewar Fat daban ake jinyarta. Da Alhaji Suleiman ya ga har ta yi shekara gashi babu sauƙi kuma ba a samu danginta ba, sai ya tura ta ƙasar waje ya ɗauki wadda za ta je jinyarta. Har aka yi shekaru 4 tana can babu sauƙi, sai daga kuma lokacin har sa Aliyu ya dawo ya gama digiri ɗinsa na biyu. Kuma su Momi sun labarta masa abin da ya faru, sai dai bai taɓa zuwa duba ta ba, sai dai Daddy ke zuwa duk ƙarshen wata. Ko lokacin da Hafsa ta zo gidan baya ƙasar, yana can duba ta. Ci gaban labari. Bayan Hafsa ta koma ɗaki ta samu har Fatima ta jera musu komai a loka. Nan ta nuna mata kayan da Momin sa Aliyu ta bata. Fatima ta yi murna sosai da godiya, sannan suka sake shirya kayan. Washe gari bayan sun dawo daga class, Hafsa suna ɗaki tana wata mate ɗinsu ta zo ta ce mata sa Aliyu yana kiranta. Ba ɓata lokaci ta saka hijabi ta fita. Tana fita daga gate ɗin area hostel ta gansa tsaye ya yi wa hanyar ƙuri da ido, alamar ita yake jira. A hankali ta isa gunsa. Bayan sun gaisa ta kalle sa ta ga kamar yana cikin damuwa. Murya a sarƙe ta ce, "Yaya na." Kallon ta yayi da idanunsa da suka fara ja, murya ƙasa-ƙasa ya ce, "I'm sorry to say Hafsa. Yanzu Daddy na ya kira ni kan na je Lagos, zan yi wata 8, zan yi kwana 8 na kula da kayansa da ke can. Shi aiki ya yi masa yawa. Na damu sosai wallahi, na fi so ina makaranta ɗin nan a koda yaushe ina kula da ke, amma ki yi haƙuri kin ji?" Ya faɗa cikin damuwa. A hankali Hafsa ta ce, "Please yaya, kamar yadda ni gida in ka dawo na dawo." Girgiza kansa ya ce, "Hakan ba zai yi ba ma Hafsa, karatun ki fa." Turo baki ta yi haɗe da fashewa da kuka. Gaba ɗaya sai ta rikita su saboda ya tsani ya ga tana kuka. Cikin rarrashi ya ce, "Haba mana, please ki yi shiru, da me kike so na ji ne, da kukanki ko da zafin rabuwar mu? Yi shiru kin ji Hafsa ɗina, gobe sha goge hawayenki ki mun magana ko zan ji daɗi." Da sauri ta goge hawayenta tana kallon sa ta ce, "Na daina, amma yaya wallahi ba zan ji daɗin makarantar nan ba in baka nan." Cikin rarrashi ya ce, "Ai ba zan daɗe ba," ya faɗa haɗe da miƙa mata keys ya ce, "Gashi na ofis ɗina ne na sa aka miki ɗaya ni ɗaya. Duk sa'ad da kike tunani na ki je ki buɗe ki gyara mun, kin ji tawan?" Karɓa ta yi ta lumshe idanunta haɗe da ware su a fuskarsa ta ce, "To shikenan, na gode." Kallonta ya ce, "Ki mun alƙawari ba za ki ta kukan nan ba." A hankali ta ce, "Ba zan yi ba insha Allah, zan dinga yi maka addu'a Allah ya sa ka dawo lafiya." Murmushi ya ce, "Yauwa ko ke fatawan har na ji daɗi wallahi, mu je ma ki raka ni gate." Babu musu ta bisa suka jera suna tafiya cike da burgewa da sha'awa. A hanyar ya ce, "Ma Hafsa, zan dinga kiran Malam Rabe yana bani ke muna gaisawa kin ji? Kuma na ba da note ku yi, in na dawo zan yi explanation." A hankali ta ce, "To yayana, amma zan yi missing ɗinka sosai." Kallonta ya ce, "Ni ma haka ma Hafsa. Nunawa ne kawai bana yi, amma me kike so na siya miki? Please kin ji tawan, kada ki ce a'a. Ki faɗa mun."
Da sauri ta ce, "Duk abin da kaga ya dace da ni ka siya min, zan yi murna da shi." Ta faɗa haɗe da tsayawa kasancewa sun zo bakin gate gun motarsa. Buɗe motar ya haɗe da kafe limsassun idanuwansa ya ce, "Zan tafi. Zo ki mun addu'a." Ba musu ta zo da shi ta yi masa addu'a, ta kalle sa hawaye na zuba, murya na rawa ta ce, "Yaya, ka kula min da kanka, sannan ka ji tsoron Allah a duk inda kake." Ya salam, ya faɗa a zuciyarsa ganin bata daina hawaye ba. A hankali ya ce, "Insha Allah ta matso ki ji." Ba musu ta ɗan matso. Ya raɗa mata wata magana wadda ni kaina ban ji komai ya ce ba saboda ya yi maganar ƙasa-ƙasa. Da sauri Hafsa ta fashe da dariya tana kallonsa tana cewa, "Allah ko yayana?" Shi ma dariya ya ce, "Eh mana." Murmushi ta ce, "To shi kenan, ka je kada ka yi latti." Ba musu ya shiga haɗe da jan motar. Hafsa da ke tsaye ta riƙa ɗaga masa hannu har ya fita gate. Ta nufo hostel cike da kewar sa Aliyu. Bayan ta dawo ne take labartawa Fatima sa baya gari, yayi tafiya. Fatima ta ce, "Allah ya dawo miki da shi lafiya, don wallahi sis, ko kin ƙi ko kin so, ke da sa Aliyu kuna son juna saboda alamomi sun nuna haka." Hararar ta Hafsa ta ce, "Gaskiya sis, ba kanki ɗaya ba, malami na ne." Fatima ta ce, "Allah ya ba mu rai da lafiya, ko ku menene, amma dai kuna son juna." Hafsa bata sake cewa komai ba, amma maganar ta tsaya mata a rai da tunanin maganar ta kwana. Washe gari haka ta yi ni sukuku, jira kawai take ta ga Malam Rabe ya kira ya ce ga sa Aliyu ya kira su gaisa, amma shiru har dare. Bayan kwana 4 ya kama sa Aliyu kwanansa 5 da tafiya Legas. Hafsa ce zaune a gado ɗinta tana tunanin sa Aliyu. Ko dai ba lafiya ba har yanzu shiru bai kira ta ba. Tunawa ta yi da kiss ɗin da ya bata, da sauri ta je ta ɗauko ta ja Fatima suka wuce ofis ɗinsa. Bayan sun buɗe suka shiga, suna shiga Hafsa ta ji gaba ɗaya ofis ɗin ƙanshinsa, ji ta yi kamar za ta gansa. Duk abin nan Fatima na lura da ita saboda ita ma ta yi nisa a son Al'amin ɗinta, don ji take in aka raba su za ta iya rasa ranta. Hafsa ce ta katse mata tunani da cewa, "Sis, ki gyara ofis, ni kuma na gyara bedroom." "Okay," Fatima ta ce ta koma ofis. Hafsa ta ci gaba da gyara bedroom ɗin cike da tunanin sa Aliyu haɗe da kewarsa. Bayan sun gama suka fito, Hafsa ji take kamar kar ta fito. Nan suka koma hostel abinsu. Ɓangaren sa Aliyu kuwa da gangan ya ƙi kiran Hafsa, don a cewarsa so yake ya gwada zuciyarsa ko zai iya yin wasu kwanaki bai ji muryarta ba ko bai ganta ba, saboda ya san SSCE za ta yi ba jimawa dole ya bar ganinta kullum. Dan a ganinsa ya yi mugun sabo da kuma shaƙuwa da ita, amma me a daddafe ya kwana 5 ya ji ba zai iya jurewa ba, sannan ga yawan mafarkinta da yake yawan yi. Dan jiya da ƙyar ya bacci saboda tunaninta. Babu shiri ya kira Malam Rabe ya ce ya je ya bata wayar, zai kira ne ya bata wani saƙo. Babu musu Malam Rabe ya ce to, nan ya nufi hostel ɗin kiran Hafsa. Hafsa kuwa dawowarsu kenan daga gyara ma sa Aliyu ofis ɗinsa Malam Rabe ya aiko ta zo. Da sauri ta fita don a ranta ya bata sa Aliyu ne ke son magana da ita a waya. Tana isa ta ga Malam Rabe tsaye, bayan sun gaisa ya ce mata dama gashi yanzu Malam Aliyu zai kira ku yi magana. Nan ta karɓa ta ɗan matsa bayan staff room, nan ko wayar ta yi ringing, sai da ta kusa tsinkewa ta ɗaga, shi kuwa bawan Allah jin ta ɗaga wayar yayi wata ajiyar zuciya da bai san yayi ba. Hafsa na jin haka ta saki kukan shagwaɓa kamar tana gabansa. Shi kuwa gaba ɗaya ta susuta shi da shagwaɓarta. Lumshe idanunsa ya murya ƙasa-ƙasa ya ce, "I'm sorry, kin ji? Yi shiru ki faɗa min me kike ma rigima." Cikin turo baki ta ce, "Ba kai ba ne tun da ka tafi baka kira ni ba sai yanzu, me yasa ka yi haka?" Cikin wata kasalalliyar murya ya ce, "My Hafsa, ba haka ba ne, wayana ta faɗi sai da na canza layi na welcome back shi yasa." Murmushi ta ce, "To na yarda baka da laifi, to ina wuni?" Murmushi dan ya lura akwai ƙurciya da yarinta a tare da ita. "Lafiya, ya kike, ya karatu?" A hankali ta ce, "Alhamdulillah." Nan dai suka yi ta fira, daga ƙarshe suka yi sallama. Ta je ta ba Malam Rabe wayarsa ta koma ciki cike da farin ciki.